Yake zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addini ya fara nisanta ga zukatan al'umma. Daga cikin malaman musulunci, manya-manyan malaman musulunci, sai na Sufyan Thauri ya taɓa cewa duk lokacin da muka ji, ya ce daga lokacin da ina cikin Iraq na fara samun wanda zai ce Abubakar khalifan Annabi Muhammad ne na farko, Umaru ne na biyu, na uku sai ya ce Aliyu ne ba Usmanu ba. Ya ce tun daga lokacin da san duniya ta zo ƙarshe, gabatar da wani kawai akan wannan. To ballantana lokacin da wani zai buɗe baki ya zagi, har ya zagi khulafa'ur rashidun, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga dai abu na farko, jumlatan ɗin shi a wajen malaman musulunci fasiki ne, na ɗaya kenan. Dan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya hana zagin musulmi ma, sibabul muslimu fusuqun wa qitaluhu kufrun. Sannan a hadisi na biyu, inna min akbaril kaba'ir an yal'ana ar-rajula walidayhi. Yana daga cikin manya-manyan zunubai mutum ya zagi iyayen mutum. Ballantana sahabin Annabi Muhammad, khairu man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wanda Allah ya zaɓa masa. Manzo Allah yana inna Allah ikhtara li wa ikhtara li ashabi. Allah ya zaɓe ni sannan ya zaɓa mani sahabbaina. Yanda Allah ya zaɓe shi aka ya zaɓa mishi waye ya kamata ya zauna da Annabi Muhammad. Ba kowane gajarabul ba ne, sai da aka zaɓa masa. Amma a samu mutumin da zai iya buɗe baki ya ƙunduma ma waɗannan bayin Allah a shari'a, to malamai sun rabu biyu. Da yawan gaske daga cikin magabata wasu kan faɗi cewa wanda bi Imam Malik ya ce wanda ya zo ya maimaita cewa Ummul Mumini na Aisha ba mutumiyar kirki ba ne, ya jefe ta da mummunan kalmar nan, ya ce kada an kafiri ne. Imam Malik, mene dalili? Ya ce in kuka kawo min shi zan sara kan shi. Mene dalili? Ya ce saboda ya karyata Alƙur'ani. Ƙur'ani yana cewa ya izukumullahu an ta'udu li mithlihi abadan in kuntum mu'minin, kar a ƙara. Shi kuma ya zo ya ce a yi. Sauran malamai, daga cikin malamai akwai wanda suke cewa duk wanda ya zo ya aibanta sai na Abubakar ya zage shi, ya ce za mu fitar da shi daga cikin musulunci. Akwai fahimtar waɗannan malamai. Amma kuma akwai wanda suke cewa idan ya zo ya ce zai ce musu haka, to ya zama cikakken fasiki wanda bai halasta ma a karɓa addini a gunsa ba. Don haka mu ji tsoron sauraron mutumin da zai zo ya nuna maka ba wai ga sahabbai ba, waɗanda suka biyo bayan sahabbai, kai ko da wanda suke gabanmu da shekara ɗaya, nuna maka ba mutanen kirki ba ne, ka ji tsoro, ka riƙe imaninka. Malam, duk fa alkhairin duniya, malam, ka riƙe kan ga littafan nan na magabatanmu, wallahi al'azimi malam, in ka riƙe shi zaka zama waliyin Allah nagari, ka bauta ma Allah ka koma aljanna. Amma wannan hayaniyar da shirmen, wani ya je ya sha shirmen shi da haukan shi, ya zo ya dinga tara ku yana wannan ai menene menene, yana karanta Bukhari yana kuskure, yana jan nasin yana kuskure, amma kuma yana ce muku wai zai gyara ma Buhari. To Buhari shi ne zai gyara ma Buhari ko Buhari ne ya kamata ya gyara masa? To don haka mu kula da irin wannan, ƙarshen duniya ne san cewan imani. Mu kula da irin wannan taɓa mutuncin sahabban Annabi Muhammad da zagin waɗannan, to ƙaryata Alƙur'ani ne kai tsaye. Duk wanda ya zagi waɗannan, kana zaune sai ya zagi Ummul Mu'minin Aisha. Idan ya zagi Ummul Mu'minin Aisha, zaka ji ya zagi Sayyidina Muawiya. To tun kuma daga cikin karaman sahabban Annabi Muhammad, in dai ka zage su sai ka ƙaryata Alƙur'ani. Duk wanda ya la'ayi watan harshen shi ya yi jini, ya lashi jinin zagin sahabban Annabi Muhammad, kana zaune zaka ji yana ce maka ai a Qur'anin ma akwai wani abu, ai a Qur'anin ma akwai wani abu, ai an rage ne. Da ya ce wannan, ya nemi wani addinin ba musulunci ba in dai ya kudurta shi. Domin Alƙur'ani ƙaulan wahidan, lafzan wa ma'anan, gaba ɗayan shi da kalmomin shi da komi daga Allah yake. Sannan Rasulullahi bai da gudunmuwa ko da walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Allah ya ce ba manzo Allah bai da contribution a ciki da za a ce ga kalmar Muhammad a ciki, babu. Duk.
Da lafazinta da ma'anan gaba ɗaya maganar Allah. Alƙur'ani sifa ne na Allah. In ko ka ƙaryata shi, to ka ƙaryata wane? Rabbul Izza. Ya kamata don Allah mu ji tsoron Allah, mu kiyaye wayoyinmu. Ni'ima ce Allah ya baka, kana da waya mai tocin, kana da waya mai kaza, a tura maka wannan, a tura maka wannan. Allah ya yi alƙawarin sai ya tambaye ka. Thumma la tus'alunna yawma idin 'anil na'im. Allah ya ce sai na tambaye ku a dukkan ni'imar da ne muku. Ni'ima ce kana da waya, duk wanda ka ga dama ka kira. Wallahi al'azimi, in ka dinga tura waɗannan bama baman a ciki kana saurare ko kuma kana yaɗawa, to ka tabbatar ma Allah zai maka hisabi a kai. Sannan idan ka ɗauki wannan mabannacin ka ce ka sa ma wani, to ka sani ka koma cikin Suratu Nur. Allah yana gaya mana: innal ladina yuhibbuna an tashi al fahishatu fil ladina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Allah ce duk wanda suke yaɗa barna a cikin muminai, yaci suke neman barna ya yaɗa a cikin muminai, to a duniya sai na walakanta su, a lahira kuma wallahi sai na kona su. Ya kamata mu kula, mu kare zuciyarmu. Allah ya ce: ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye kanku da iyalinku shiga wuta. To ya waje mu ma a nan mu kiyaye dukiyar mu kar ta kai mu zuwa ga sabon Allah, ballantana ta kai mu ga shiga wuta saboda sauraron wani mai hayaniya kawai. Don haka ya kamata mu kula, mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu ɗauka, mu riƙe mazhaban mu ta mazhaban Imam Malik da littafan magabatan nan da manhajin da suka bari, wallahi ya isa mu zama waliyan Allah. Bayan Allah, da fa ana ɗauko hayaniya, to da mu da Shehu Ahmad al-Makari ya ɗauke mu ya kai mu Misra, mu za mu fi kowa kawo muku hayaniya ba, mu za mu fi, saboda can ne za ka je ka yi lissafi. Lokaci ɗaya an karantar da mu mazhabobi na musulunci 85 mazhaba ne, kowa kuma yana ganin cewa shi na kai. In aka dawo ko wannan aƙidu, har abin da ya zama na ma ba musulmi. Yanzu misali irin abubuwan da Mubarak wanda yake yi, Mubarak wane ne bala, za ka ga wani abu ne da Allah kadim sama da shekara 1000 ma wannan ɗuwiyar safahatu.